Littafin A Karan Kaina kashi na 15. Ashman bai da burin da ya wuce ya je ya ga ɗan uwansa a wani hali yake. Hanyar waje ya yi cikin matsananciyar damuwa akan halin da Samir yake ciki. Mahbub ya ce, "Kada ka fita, bari yaran nan su zo." Ashman ya zaro idanunsa da suka fara sauya masa kamanni. Samir yana tsakar gida a yashe. "Ba zan je in duba lafiyar ɗan uwana ba?" Gaba ɗaya suka yi waje. Ashman ya tallabo shi yana kallon yadda kamannin ƙanin nasa suka sauya. "Samir, buɗe idonka, ka faɗa min su waye suka taɓa ka, ka faɗa min Samir, Samir." Samir ya buɗe jajayen idanunsa da ƙyar ya kamo hannun Ashman kamar zai yi magana, sai kuma dukkan jikinsa ya saki. Rintsa ido Ashman ya yi yana fatan a ce mafarki yake yi. Bilki kuwa wani razanannen ƙara ta saki tana faɗin shi kenan ta rasa ɗan uwanta, ta faɗa ƙirjinsa tana wani irin kuka. Ashman ta ƙanƙame tana faɗin, "Yaya, ka taimake ni, ka ce masa ya tashi, babu kyau wasa da mutuwa. Wayyo yaya na bani, shi kenan haka ‘yan uwanmu za su yi ta ƙarewa." Yumna da Muslima suka runguma juna suna wani irin kuka. Gaba ɗaya Yumna ta mance da aikinta na likita. Daman Dr. Abubakar mai duba Ammi ya je ya kawo sakamakon bincike. Mahbub yana jin jiniyar 'yan sanda ya buɗe gate ɗin ya fito tsakiyarsu. Dama ya ƙi fita ne saboda babu kayan aiki a gunsa. Gaba ɗaya suka buɗe wuta aka watse, amma banda wasu da ke gefe su kusan 10. Mahbub ya ƙaraso gun, fuskar nan tasa babu annuri. "Yauwa yallaɓai, ka kama shi, shi ne ya buga wa Samir gora a tsakiyar kai." Sai yanzu Mahbub ya fahimci cewa riƙe shi suka yi suka hana shi tafiya. Mahbub bai san yadda aka yi har Ashman ya fito ba, sai gani suka yi ya fusgo yaron da aka nuna shi ya buga wa Samir gora, ya haɗa kan yaron da bango, sai jini. Kafin Mahbub ya ci nasarar riƙe Ashman, har ya sake haɗa kansa da garu. Mahbub ya riƙe Ashman, 'yan sanda suka kama yaron suka tafi da shi. Aslaf da Yumna suka duƙufa wajen neman numfashinsa, amma shiru kake ji. Mahbub yana riƙe da Ashman yana lallaɓa shi akan cewa Samir yana da rai bai mutu ba. Ashman ya tsaya yana kallon ikon Allah, waye ya shirya masa wannan gadar zaren? Ji yake ya ƙosa gobe ta yi ya shiga ofis. Mai yasa Nafi'u zai yi masa haka? Wa ya ba shi izinin aiwatar masa da wannan mummunar aikin? Shin ina makomar Samir? Kallon Bilki yake yadda duk ta fita hayyacinta. Mahbub ya ɗauki Samir ya shiga da shi. Har sun fara tunanin wucewa da shi asibiti, sai gashi ya ɗan fara motsawa. Don haka Aslaf da Yumna suka duƙufa a kansa suna ba shi taimakon gaggawa. Kafin ka ce wani abu har sun gama shawo kansa, sun yi masa dressing. Sannan Yumna ta rubuta irin abubuwan da take son a je kemis a sayo mata. Ana kawowa suka sake duƙufa a kansa, sannan suka ɗora masa ƙarin ruwa mai ɗauke da magunguna. Nan da nan barci ya kwashe shi, sai a sannan ne Bilki ta tsagaita da kukan da ake ta roƙonta da ta yi shiru, amma ta kasa. Ashman baya ƙaunar kallon fuskar Samir. Har ƙarfe 2n dare babu wanda ya rintsa. Gidansu Ashman kuwa zagaye yake da matakan tsaro saboda afkuwar wannan abin. Bilki ta je ta nuna wa kowannensu masaukinsa kafin gobe duk su koma gidajensu. Yau ɗin ma ba su so kwana ba, amma faruwar wannan abin ya sa kowannensu amincewa zuciyarsa dole su kwana, ko don samun kwanciyar hankalin Ashman. Kasancewar gidansu Ashman ƙaton gida ne, shi ya sa ba su sami matsala a gun masaukin baƙi ba. Tunda Hajiya Jamila da 'ya'yanta suka shige ba su sake koda leƙe ba. Wannan abu ya tsaya wa su Yumna a rai, wanda har suka fahimci da matsaloli sosai a cikin gidan. Abin mamaki, Honorable Lawal ya ƙi dawowa gidan. Ashman da ya tuna Alhaji Nuhu yana duba jaridar su a kowane fita, sai ya ji ɓacin ransa ya ninku, don yana da tabbacin ya ga komai da ke faruwa. Haƙiƙa abokansa sun yi masa karamci, sun nuna masa yana da dangi a daidai lokacin da yake kan kiran kansa maraya. Sai yamma sosai suka tafi bayan sun tabbatar da Samir ya samu sauƙi ba kamar jiya ba. Bilki ta koma jinyar Ammi, Ashman kuma ya zauna kusa da Samir yana ba shi duk wani kulawa. Idan Samir ya buɗe ido cikin dare ya ga yayansa zaune kusa da shi.
Babu alamun barci. Sai ya ji hawaye sun ciko masa idanu. Samir ya ɗan muskuta. Ashman ya yi saurin kallonsa. "Me kake buƙata, Samir?" "Yaya, ruwan zafi zan sha." Ashman ya miƙe ya ɗan gyara masa kwanciyarsa, sannan ya fito falon. Ido biyu ya yi da Honorable Lawal, yana sanda zai shiga ɗaki kamar ɓarawo. Kallon kallo aka shiga yi, daga ƙarshe Ashman ya wuce shi. Ko kafin ya ɗebo ruwan zafin ya dawo, har Honorable Lawal ya shige. Ashman bai kawo komai a ransa ba, ya koma gun Samir. Ya ɗaga kansa yana bashi ruwan yana kurɓa a hankali. Yau Litinin, da wuri Ashman ya yi shirin zuwa aiki, yana fitowa ya samu Sadiya a falon ta gaida shi, ko kallonta bai yi ba ya wuce. A hanya ya kula da 'yan sanda suna biye da shi, kuma ba waɗanda ya bari ba ne a ƙofar gida. Ya yi ajiyar zuciya, ya san aikin Mahabub ne. Yana shiga ofis ya kira meeting ɗin gaggawa. Cikin ɓacin rai Ashman yake duban Nafi'u, ya fara magana cikin zafi. "Nafi'u, baka da hankali ne? Za ka rubuto wannan labarin? Da ka rubuta, wa ya baka izinin ka tsallake ni ka tura ofishin news editor? Ko kana son ka ce min ka fara mance aikinka ne? Ka ga abin da ka rubuto? Tozarcin da ya jawo min kuwa? Ka ga raunin da ƙanina ya samu? Duk a dalilin shirmen da ka rubuto ne? Nafi'u, so nake ka faɗa min su waye suka baka wannan lamarin da baka yi bincike ba, ka ɗauka ka sa mana a jarida. Ga shi yau masoyanmu sun guje mu, sun koma maƙiyanmu. Idan ba mu yi da gaske ba, jaridarmu tana gab da durƙushewa." Ashman ya shafe kusan awa guda yana masifa, saboda ba a taɓa ɓata masa rai kamar na wannan lokacin ba. Yana sallamar su ya koma ofis yana mamakin yadda Nafi'u ya ƙi yarda ya yi masa ƙarin bayani, sai haƙuri kawai da yake badawa. Ashman yana sane da an yi hakan ne saboda a toshe masa duk wata hanyar da zai gano masu hannu a kisan Hajiya Talatu. Zungureriyar takarda ta same shi har teburinsa. Bata ba shi tsoro ba, don ya san dole za a yi hakan. Akan gwamnatin jiha ta kai ƙararsu, suna son tada zaune tsaye. Shiru ya yi ya ƙura wa takardar ido ba tare da ya iya cewa komai ba. Shiru ya yi yana ƙirga irin tashin hankalin da yake fuskanta. Alhamdulillahi, ya furta a bayyane. Yana samun nutsuwa ne a lokacin da yake tunawa da shi musulmi ne mai kuma imani. Barista Tajuddin baya ƙasar ya samu labarin abin da ke faruwa da kuma yadda aka yi ƙarar edita da kamfaninsa a kotu. Nan da nan ya shirya ya dawo don ya zama lauyan da ke kare amininsa. Cikin ikon Allah abin ya zo da sauƙi, don an zauna da lauyoyi a out of court an yi dogon muhawara. Daga ƙarshe dai dole Ashman ya amsa laifin da bai ji ba bai gani ba. Sannan aka tashi akan yarjejeniyar zai rubuto labari na ƙaryata abin da yaronsa ya rubuta, sannan zai ba duniya haƙuri. Tajuddin ya yi matuƙar ƙoƙari na ganin ya kare duk wata hanyar da za a soki Ashman. Bayan sun rabu ne ya koma, sakamakon gwajin da aka yi wa Ammi ya fito, ƙwaƙwalwarta lafiya ƙalau take. Wannan al'amari ya yi matuƙar tayar da hankalin Ashman. Hajiya Jamila ce zaune a tsakiyar 'ya'yanta da kuma aminiyarta Hajiya Nafisa. Suna warware can su ƙulla wannan. Sharri kayan kwalba. Hajiya Jamila ta janye taguminta. "Ni wannan aure ma babu amfanin yinsa, tunda ya zo ya jingine ki, ya ma mance da ya taɓa yin wani abu wai shi aure. Shi kuma malam kullum faɗi yake zai kamo shi, amma shiru." Sadiya ta turo baƙin idanunta cike da ƙwalla don yadda ta ga su Yumna da mazajensu suna tarairayar juna, abin ya burge ta har ya sa mata kwaɗayin samun irin kulawar. Ta ce, "Ni Momi, ki ƙyale ni da zancen malaman tsibbin nan, duk maƙaryata ne. Ki kalli yadda muka je gun Malam Aminu yana ta karanto mana ƙarya, har yana ce min wai ina yawan jin jiri, ina yawan fama da faɗuwar gaba, ina mugun mafarkai. Jafa'i kala-kala babu wanda bai janyo min ba. Sai wayo suke maki suna kwasar kuɗinki." Hajiya Jamila ta kwaɗa mata harara, inda maganin baya yi, mai yasa Saratu ta haukace? Me yasa babanku ke tsoro na? Safiya ta yi caraf ta ce, "Ai wanda ya yi aikin nan a Nijar yake, kin ƙi ki kai mu can, kin bar mu sai kame-kame muke. Ni kaina kin san na ƙosa na ga na yi auren nan, kuma wallahi Momi Samir nake so, amma sai na ga kamar babu wanda ya tsana kamar ni." Sadiya ta zaburo tana kallon ƙanwarta, "Amma dai baki da hankali, idan kika auri Samir Ina yi maki albishir da kasancewarki ɗaya daga cikin gawa. Hajiya Nafisa ta ɗan girgiza kai tana duban kowannensu. Sannan ta yi murmushi, yaro yaro ne. Hajiya, ina ganin kawai mu shirya mu je Nijar ɗin nan gaba ɗaya. Yaran nan su ga malam ya taimaka musu, domin Sadiya ta fi bani tausayi. Ki duba fa ki gani, Ashman ɗin nan kowa tsoronsa yake a yadda yake yanzu. Ya mance da an taɓa tara jama'a a gidan nan an ɗaura masa aure. Ƙarar fashe-fashe da suka ji ne ya sa su fitowa a guje. Hajiya Saratu suka gani ana ƙoƙarin maida ita ɗaki, ita kuma tana son fita. Jikin Hajiya Jamila ya yi matuƙar sanyi, tsoro ya kama ta. Tana tunanin idan har Hajiya Saratu ta fice, babu shakka lokacin barinsu gidan ya zo, don ta fi kowa sanin Ashman tun yana ƙaraminsa baya takuwa. Idan Hajiya Saratu yau ta mutu, to ta ɓaci. Ya tabbata burinsu ita da mijinta ba zai taɓa cika ba. Shiru ta yi tana tunani. Ashman ya shigo falon da sallama, ya samu Bilki da masu aiki suna ƙoƙarinsu a kan Ammi. Kayan da ya sayo wa Samir ya zubar, ya tunkari mahaifiyarsa cikin sauri. "Ku sake ta." Abin da ya iya fitowa daga bakinsa kenan. Ammi da ta fara galabaita ta ɗago ta ƙura wa Ashman ido, sannan ta daina fisge-fisgen. "Ina yaro na Samir?" Gaba ɗaya suka kafe ta da ido. "Gani, gani nan Ammi." Gaba ɗaya suka waiwayo. Samir yana tsaye ya rame fuskarsa ɗauke da tausayin amminsa. Wani irin kuka ta fasa, kai da jin kukan ka san ba na lafiya ba ne. Sai kuma ta ƙarasa gun Samir ta rungume shi sosai a jikinta tana kuka. Zuciyar Samir ta cika da rauni kamar mace. Nan da nan hawaye ya shiga kwararowa daga dakalin fuskarsa. Ashman ya nemi wuri ya zauna tare da riƙe kansa. Yau yana son ya yi addu'a sosai akan ciwon mahaifiyarsa, don ya fahimci ba lalurar asibiti ba ce, lalura ce irin na jinnu. Bilki ta durƙusa ta kwashe kayan da Ashman ya zubar ta wuce ciki. Ashman ya miƙe ya ƙarasa kusa da Ammi ya raba ta da jikin Samir. Yana kallon Hajiya Jamila, amma ko kallon arziki ba su ishe ta ba. Cikin sauri kowannensu ya kama gabansa. Ƙarfe 2n dare yana zaune a darduma ya idar da sallah. Lokaci-lokaci yana tuna Iftihal da kuma sake fatan ganinta. Sai dai sau tari matsalar mahaifiyarsa yakan shafe damuwarta a ransa. Idan yana tunawa da Iftihal ɗiya ce ga mutumin da ko a lahira baya fatan haɗuwarsu, sai ya ji damuwarsa ta ninku. Anya zai iya tunkarar wannan matsalar kuwa? Tashi ya yi ya koma kujera ya kishingiɗa, sai barci ya kwashe shi. Mafarkin Iftihal yake, tana ta kuka tana roƙonsa da ya taimake ta, kada a kashe ta. A natse ya buɗe ido tare da addu'a, sai dai mafarkin nan ya nemi wuri ya zauna masa a rai. Duk juyin da zai yi sai muryar yarinyar mai santi da zaƙi ta yi masa magiyar ya taimake ta. Da safe ya fito cikin doguwar farar jallabiyarsa har tana ɗaukar ido, da alama sabuwa ce ƙal ya ɓare ta, sai ƙamshi yake zubawa kamar wanda zai je wani wurin. A falo ya tsaya ya tsiyayi ruwa a kofi ya juye da niyyar wucewa ɗakin Ammi. Sai ya ci karo da Honorable Lawal fuska a ɗaure. Ashman bai damu ba ya nemi wuce shi. Cikin sauri Honorable ya ce, "Malam, ina son magana da kai." Ashman ya dube shi sosai, yana ragawa mutumin nan ne, saboda darajar shekarunsa da kuma ya taɓa sanin abbansa. Waɗannan abubuwan na yanzu suka faɗo masa a rai, har ya nemi wuri a ƙasa ya zauna. Sai dai bakinsa ya gaza gaishe shi kamar yadda yake ta kokawa da zuciyarsa akan ta saurare shi. "Ya jikin amminka?" Honorable Lawal ya buƙata. Shiru Ashman ya yi, bai ce komai ba, kuma ba shi da alamar cewa. Gajiya ya yi da sauraron sa ma, ya ci gaba da cewa, "Me yasa matarka za ta dawo nan da zama?" Ashman da zuciyarsa ta fara zafi, kawai ya miƙe zai shige. Honorable Lawal ya ce, "A'a, wannan wani irin rashin kunya ce? Ina maka magana ka mayar da ni ban san abin da nake yi ba." Juyowa ya yi sosai ya kalle shi, sannan ya ba shi amsa, "Ba ni da amsar tambayarka, hasali ma ka fi ni sanin amsoshin tambayoyinka." Baki buɗe Honorable ke kallonsa har ya shige. Yana shiga ya durƙusa ƙasa ya gaida Ammi, duk da ba ta amsawa sai dai ta bi shi da kallo kawai. Hakan bai sa ya ji ya gundura da gaida ta ba. Zama ya yi ya tasa kofin ruwa a gaba ya fara karanto addu'o'in da ke saurin karya duk wani sihiri da ke jikin bawa.
Ko kuma aljanin da ya ajiye wata mugunta a cikin mutum. Haƙiƙa duk wanda ya dogara da addu'o'in nan ya fi ƙarfin aljani bare mutum. Ga addu'ar da yake karantawa yana tofawa a ruwan. Fatiha ƙafa bakwai, Suratul Ikhlas, Falaki da Nasi ɗaiɗai, sai wata a cikin Suratul Baƙara. Yana zaune yana kallon yadda take zufa kamar an kwara mata ruwa, ya tashi ya ƙara gudun AC. Yana kallon yadda jikinta ya yi zafi. Ɗakinsa ya koma ya ɗauki wayarsa ya kira dokta don baya son ya fita da Ammi ko'ina. A tunaninsa za ta iya guduwa. A falo ya ci karo da Hajiya Jamila da Sadiya da Safiya suna ta hirarsu. A zuciyarsa yana tunanin hana kowa zama a falo. Sosai ya kalli Sadiya yana jin zafi idan ya tuna yana da wata dangantaka da ita ta auratayya. Ka tashi lafiya? Dam gabansa ya faɗi. Yana jin kunyar yadda baya gaida mutanen da suka haife shi. Tabbas Hajiya Jamila kamar uwa ce a gunsa, sai dai tsanar da yake musu tun kafin ya san su su waye ya kasa barinsa ya daina koda gaida su. Da ƙyar ya iya kokawa da zuciyarsa ya gaishe ta. Bai jira amsawarta ba, ya yi saurin wucewa a ɗakin ya samu Bilki da Samir sun kafa Ammi da ido. Dukkansu sun canza kala, kamar ba 'yan gayu masu ji da kansu ba. Banɗaki ya shiga yana wanke kayan Ammi da ya jiƙe. Tunda ta fara ciwon nan shi ke wanke mata kaya. Ya hana kowa taɓa mata kayanta, sai dai idan danginsu ƙananan kaya ne na mata sai ya bar wa Bilki. Suna nan zaune har dokta ya zo ya duba ta ya ba da magunguna. Sati ɗaya ya ɗauka yana ba ta addu'o'in nan, wanda dama ƙa'idar addu'ar kwana 7 ne. Duk ranar da ya bata sai ta yi wannan zufan. Yau tun da ya bata ya nemi wuri ya zauna sam ya kasa fita ko da bakin ƙofa. Samir ma ya warke sosai, yana zaune ya zuba tagumi. A firgice ta farka tana salati. Ashman, Samir, ina Bilki? Ammi ta faɗa tana mitsitstsike idanu. Gaba ɗaya suka yo kanta. Kowa na faɗin ga na Ammi. Kallon Ashman ta yi ta ce, Saraki, na daɗe a barcin nan ko? Mafarki na yi mara daɗi. Wai na tsane ku, daga ƙarshe ma na haukace. Dama duk wanda zai tsani 'ya'yansa, ai ƙarshensa haukar ne. Ni ban taɓa ganin mummunan mafarki irin wannan ba. Tana maganar tana ƙarewa 'ya'yanta kallo, gaba ɗaya kamar ba su ba. Idanunta ya sauka a kan tabon goshin Samir da bai ƙarashe warkewa ba. Ta zaro ido. Mamaki ya ƙara kama ta na ganin babu wanda ya yi magana. Sai yanzu ta ankara da kayan jikinta zuwa yadda ta zabge. Me ke faruwa ne? Ammi take tambayar kanta. Amsar da bata da ita. Goshin Samir ta sa hannu ta shafa daidai inda ciwon yake. Sai yanzu ta kula da ashe kuka Samir da Bilki suke yi. Ashman ya ɗaga hannunsa sama, hawaye na kwance a cikin idanunsa, wanda kowa ya sani wahala ko baƙin ciki ba su isa su sa tattaurar zuciya irin ta Ashman kuka ba. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara wa duk ɗan musulmi lafiya. Kansa ya sa a kafaɗar Ammi ba tare da ya iya cewa komai ba. Ammi ta sa hannunta a kan Ashman. Saraki, faɗa min me ya faru da ni? Waye ya fasa wa Samir kai? Na san halin Samir, duk rashin jinsa bai da neman faɗa. Ina Honorable Lawal? Gaba ɗaya suka kalli juna, nan ma sun kasa magana. Sai Ashman ne ya yi mata magana cikin ladabi. Ammi, ki tashi ki je ki yi wanka. Cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba, Ammi ta shirya tsaf, ta fito a asalin Hajiya Saratunta. Ashman kuwa ji yake kamar an yaye masa dukkan damuwarsa. Gaba ɗaya sun fito suka bar ta ta huta. A falon su Hajiya Jamila ne ake ta faman ciye-ciye. Falon nan ya yi kaca-kaca. Hajiya Saratu ta shigo falon cikin kamalarta, ido huɗu suka yi da juna. Gaban Hajiya Saratu ya faɗi, tana mamakin yaushe kuma Jamila ta zo mata gida. Sai yanzu ta tuna da abin da ya faru, tun daga nan ne wani abu mai kama da toshewar basira ya kama ta. Hajiya Jamila ta miƙe bakinta na rawa. Hajiya, ashe kin samu lafiya, ya jikin? Shiru ta yi tana ƙarewa falon ta kallo, ranta a ɓace, ta ƙwala wa 'ya'yanta kira. Ashman yana fitowa ya durƙusa ƙasa. Hakan ya sa sauran 'yan uwan ma suka yi yadda ya yi. Saraki, me yasa ba a gyara gidan nan ba? Ƙasƙantar da kansa ya yi ba tare da ya iya cewa komai ba. Gobe a kira masu gyara su cire komai da ke falon nan a sa sabo. Falon da babu komai a maida waɗannan kayan can. Idan ya so sai ya zama na Hajiya Jamila. Wannan falon kuma nawa ne.
Tana gama bayaninta ta ƙaraso falon tana ci gaba da ƙare masa kallo. Idanunta suka sauka a kan Sadiya da ke zaune tana kallon yadda Ashman yake wa mahaifiyarsa biyayya kamar zai zube mata. Ashman ya miƙe bayan ya amsa mata, ya kama hanyar komawa ciki, don har ya fara fito da takardu zai koma bakin aiki gadan-gadan. Yana nan akan bakansa sai ya nemo yadda aka yi har aka ce Hajiya Talatu ta mutu. Saraki, Ammi ta kira shi. A natse ya juyo ya dawo ya tsugunna. Ga ni Ammi. Kallonsa ta yi tana mamakin irin wannan rama da ya yi. Saraki, me kuma ya kawo matarka gida? Damuwa ce ta bayyana a fuskarsa, ya ma rasa mai zai ce. Ammi, ban san lokacin ma da ta bar gidan ba, amma yanzu na yanke shawarar za mu zauna a nan na wasu shekaru. Gaba ɗaya ɗakin suka bi shi da kallo. Lalle sun ga abin da ake kira bayar da umarni. Hajiya Jamila ta yi mamakin warkewar Hajiya Saratu. Shiru falon ya ɗauka na wasu 'yan lokuta. Sannan Hajiya Saratu ta kora shirin da cewa, Allah ya kai mu lokacin. Ta sallame shi ya bar falon da tunanin Ammi za ta takura masa akan matar da yake mance ta a cikin tsarin rayuwarsa.